Labari da ɗumi-ɗuminsa daga birnin tarayyar Abuja. Wani tsohon gwamna yana son zama shugaban jam'iyya na ƙasa. Sai dai kuma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana so ne wani babban ɗan siyasa kuma tsohon gwamna ya zama shugaban jam'iyyar ta APC. Bayanai sun fara bayyana a fili akan wanda shugaban ƙasar yake so ya zama shugaban jam'iyyar ta ƙasa. A gefe ɗaya kuma, babban jigon APC na ƙasa ya bayyana yadda baiwa Ganduje shugaban jam'iyyar APC zai kashe jam'iyyar. Jigon na APC ɗin ya bayyana dalilai da hujjoji akan maganganun da ya faɗa. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran da kuma gamsassun hujjojin da suka biyo baya. Haka zalika, tashar Gaskiya 24 za ta rinƙa kawo muku labarai ne na gaskiya kuma sahihai wanda babu ƙarya a cikinsu. Ku daure ku ci gaba da bin tashar Gaskiya 24 sannu a hankali domin samun gamsassu da kuma cikakkun labaran siyasa a faɗin ƙasar nan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugabancin APC na ƙasa. Maye gurbin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da Abdullahi Umar Ganduje, jigon APC ya yi magana a kai. Babban jigon APC Salihu Lukman ya ce baiwa Ganduje shugabancin APC zai janyo matsala a jam'iyyar. Ya kuma bayyana dalilai da bayanai a kan maganar tasa. Lukman, wanda mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na shiyyar Arewa maso yamma ne, ya ce ba adalci ba ne hakan. Ɗauke kujerar daga yankin Arewa ta tsakiya. Ya ƙara da cewa baiwa Ganduje muƙamin zai wargaza tsarin raba muƙamai na shiyya-shiyya na jam'iyyar ta APC. Salihu Lukman, wanda mataimaki ne ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyyar Arewa maso yamma, ya ce sam baya goyon bayan a bawa Ganduje shugaban jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Ya bayyana cewa baiwa Ganduje shugabancin APC ɗin daidai yake da ruguza jam'iyyar APC ɗin gaba ɗaya. Sai dai a nasa ra'ayin, Lukman yana ganin tsaida Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya tun kafin a yi taron jam'iyyar hakan bai dace ba kwata-kwata. Domin kuwa yana ganin hakan kamar wani shiri ne na ruguza jam'iyyar APC ɗin gaba ɗaya a faɗin ƙasar Najeriya. Lukman ya ce baiwa Ganduje shugabancin ya nuna ba a ɗauki mambobin jam'iyyar da muhimmanci ba. Ya kuma bayyana cewa hakan zai iya hargitsa duk wani tsarin raba muƙamai na shiyya-shiyya da jam'iyyar APC ɗin ta yi a faɗin ƙasar nan, wanda da shi ne aka kafa shugabancin majalisun tarayya. Lukman ya ƙara da cewa rashin adalci ne a ɗauke kujerar shugabancin jam'iyyar daga Arewa ta Tsakiya a mayar da ita Arewa maso yamma. Ya kafa hujja da cewa kakakin majalisar wakilai da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa duka sun fito ne daga shiyyar Arewa maso yamma, kamar yadda jaridar Vanguard ta wallafa. A saboda haka ne Lukman ya ce ya kamata a yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da shugabancin jam'iyyar a Arewa ta Tsakiya, ba wani yanki daban ba. Irin wannan ra'ayi na Lukman ɗin shine ra'ayin 'yan Najeriya da dama, inda su ma yawanci 'yan Najeriya suke ganin cewar wannan abin da ake shirin yi kamar bai dace ba. Hakika dai kawuna sun rarrabu sosai game da wannan mukami da ake son baiwa Gandujen, inda mutane da dama a Najeriya suke fitowa ƙarara suna nuna rashin jin daɗinsu bisa wannan mataki da ake shirin ɗauka na baiwa Gandujen shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda zai maye gurbin Sanata Abdullahi Adamu, tsohon shugaban jam'iyyar APC ɗin wanda ya yi murabus. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na biyu. Wani tsohon gwamna ya rasa shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, an bayyana sunansa. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yarda da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Bayanai sun bayyana a kan hakan. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya kama hanyar zama sabon shugaban jam'iyyar APC bayan Abdullahi Adamu ya yi murabus. Da farko dai akwai sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin jerin sunayen ministoci, amma kuma daga baya sai aka ga an cire sunan nashi daga cikin jerin sunayen ministocin. Tsakanin Gboyega Oyetola da Ajibola Basiru za a samu wanda zai zama sakataren APC a tsakaninsu. Idan dai ba abubuwa sun sauya zani ba, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ne zai zama shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. A rahoton da aka samu daga jaridar This Day, an fahimci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun yarda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar ta APC. Wannan yana ɗaya daga cikin matsayar da aka nemi a cimma a.
A zaman da aka yi tsakanin shugaban ƙasa da Kashim Shettima da kuma wasu gwamnoni, wanda sun kasance gwamnoni ne na jam'iyyar APC ɗin mai mulki a halin yanzu. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya halarci taron. Bayan an yaɗa cewa za a sanar da sunayen waɗanda za su zama ministocin tarayyar Abuja. Bayan da aka ji shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu da mataimakinsa sun yi ritaya, aka ji labarin gwamnonin APC ƙarƙashin jagorancin Hope Uzodinma suka shirya zama a Abuja. Wata majiya ta ce a taron da aka yi an ga Abdullahi Umar Ganduje. Hakan shi ya nuna cewa shi ake so ya maye gurbin Sanata Abdullahi Adamu, wanda ya murabus kwanaki kaɗan daga kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Sanata Barau Jibrin ya kawo Ganduje gurin taron bayan da shugaban ƙasa ya nuna Ganduje ya riƙe jam'iyyar maimakon muƙamin minista da aka yi alƙawarin za a bashi. Duk da cewa ba a san wa jam'iyyar take so ya maye gurbin mataimakin shugaban jam'iyyar APC ɗin na ƙasa ba, amma an fara ƙishin-ƙishin ɗin cewa za a ba wa Gboyega Oyetola muƙamin. A wani ɓangaren kuma, sunan Sanata Ajibola Basiru ake yawo da shi a matsayin wanda za a ba sakataren jam'iyyar APC ɗin na ƙasa. Da Gboyega Oyetola da Ajibola Basiru dukansu sun fito ne daga jihar Osun. A halin da ake ciki, ɓangaren da ke tare da Muhammadu Buhari ba za su samu wannan kujera ba. Jaridar Leadership ta ba da rahoto cewa an sha gaban tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura. Tsohon gwamnan na jihar Nasarawa, Sanata Tanko Almakura, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake tunanin za su samu shugabancin jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Musamman ganin shi ma tsohon gwamnan jihar Nasarawa ne kuma ɗan jam'iyyar APC. Saboda haka ana ganin cewa shi ma ya cancanta matuƙa da zama shugaban jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Tunda dai shi ma cikakken ɗan jam'iyya ne kuma tsohon gwamnan jihar Nasarawa ne. Rahotanni da labarai suna ta yawo akan wanda ake ganin za a naɗa shugaban jam'iyya ɗin. Dukkan wasu rahotanni da kuma bayanai sun tafi akan cewa Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, shi ne wanda ake tunanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaɓa a matsayin wanda zai zama shugaban jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa, yayin da shi kuma tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura ke kan gaba wajen ganin cewar shi ma ya maye kujerar. To a kullum dai fatanmu da burinmu shine Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su ji tausayinmu kuma su tausaya wa talakawa, duba da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki da rashin ayyukan yi a ƙasa. A ƙarshe muna addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu tausayin talakawa da kuma tausayin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.